Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Hausa Chemist TV ke muku fatan alkhairi. Ƙarƙashin shirinmu da muka saba gabatar muku mai suna Ƙarshen Matsafa da Bokaye. Wannan shine bidiyo na biyu ƙarƙashin asirin raba tsakanin mutane, wanda Hausawa ke masa laƙabi da farraƙu, wanda a Larabce shine ake kira da suna sihiru tafriq. A biyo mu domin jin abin da ke ciki. Na uku, yadda yake bujirowa mutum, ma'ana alamomin da ake gane shi. Shin akwai alamomin da mutum zai gane cewa an yi masa wannan asiri, ko ɗan uwansa ko wani ya gane masa a jikinsa, ya ga wasu abubuwa a tattare da shi, ya gane cewa an masa wannan asirin? Tabbas akwai, kuma haka ne. A biyo mu domin jin haka. Na ɗaya, canjawar halin mutum lokaci guda daga soyayya zuwa gaba, fushi da fusata ba tare da wani dalili ba. Ko mata da mijinta lokaci guda suna soyayya amma ta canja masa, ko shi ya canja mata, ko uba da 'ya'yansa yana son su amma daga baya ya zo ya daina son su, ko da wani abu makamancin haka. Na biyu, yawan shakku da zargi a tsakaninsu, saboda ana so a raba su, a koda yaushe shakku da zargi zai dinga shiga tsakaninsu. Kokwanto zai dinga yi, a matan nan tawa anya kuwa ba ta kaza, ita ma mijin nan na anya baya kaza, yaro na a shago anya baya min sata. Da haka dai za a yi ta sanya musu shakku, ƙarshe a haɗa su faɗa har su rabu. Na uku, rashin afuwa ga wanda ake son a raba su, ko kuwa akan ko da kuwa akan ɗan ƙararramin laifi ne, laifi bai kai laifi ba, sai miji ya hau matarsa da faɗa, ita mata masifa saboda ta gaji da shi, ƙarshe ya rabu da ita. Ko uba da 'ya'yansa babu jituwa, ko da yaushe faɗa ne da duka a tsakaninsu, ba sa jin cewa wannan mahaifinmu ne, shi kanshi baya jin cewa waɗannan 'ya'yana ne, sakamakon wata mata ta zo ta yi masa asiri, tana neman raba shi da waɗannan 'ya'yan nasa. Na huɗu, yawan saɓani zai dinga faruwa tsakaninsu, ko da akan abu ƙanƙani ne, ko yaya abu ya faru sai faɗa a tsakaninsu, babu yadda za a yi su jitu. Wannan duk daga cikin alamomin da ake gane ko yadda yake zuwa a jikin mutum, yadda za a iya gane shi cewa wannan mutum an yi masa asiri, ana so a raba shi ko da matarsa ko da mahaifiyarsa ko da wajen aikinsa ko da wani abinsa da yake ƙauna. Na biyar, canjawar surar mutum a idanun matarsa ko ita matar a idanun mijinta, ko da kuwa ta fi kowace mata kyau, ta yadda zai dinga kallonta a matsayin mummuna, ita ma haka za ta dinga kallon mijinta da wata siffa wadda take ta tsoratarwa, ta ji tana kyamatarsa, tana jin tsoronsa idan ya kusanto kusa da ita. Abin da yake faruwa shine wannan shaiɗanin da aka wakilta da wannan aikin, wannan aljanin, shine yake zuwa ya hau kan fuskar matar ya dinga canja mata kala, yana mai da ita tamkar wata abar tsoro ko wata mummuna. Haka zalika shi ma mijin, wannan shaiɗanin zai dinga hawa kan fuskarsa idan ana so a raba shi da matar, zai dinga hawa kan fuskarsa yana canja masa halitta, yana komawa tamkar wani naman daji, ko yana komawa tamkar wani abin tsoro, ta yadda matar za ta rabu da shi. Na shida, Wanda aka yi masa wannan asiri ana so a raba shi da wanda yake tare, ko da yaushe kyama da kuma ƙiyayya sosai mai tsanani za ta dinga shiga tsakaninsu. Ba zai taɓa iya taɓa ya haɗa hanya da shi ba, ko da yaushe zai dinga ƙyamatarsa, yana ƙiyayyarsa. Na bakwai, wanda aka yi wa wannan asiri zai dinga ƙyamar wajen zaman wanda ake sarrafa su. Kamar mace in tana zaune a kan gado, mijinta ya zo ya zauna, to za ta tashi ta canja waje, ta koma kan kujera ko ta koma wani wajen. Haka zalika shi ma mijin ko wani da ake so a raba, ko da yaushe babu yadda za a yi su iya zama a waje ɗaya. Hatta wajen zaman kansa an sanya musu ƙiyayya da gaba a tsakaninsu. Allah Ta'ala ya kiyashe mu, Allah ya kare mu daga dukkanin sharrin maƙiya da sharrin mahassada. Sakamakon wannan hassada ce da ƙiyayya wa juna. Allah ya kiyashe mu. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa, sakamakon idan mun sake sauke sababbin bidiyon mu ka ci gaba da gani domin samun fa'ida. A saurare mu a bidiyo na gaba, insha Allah za ku ji dukkanin abin da yake tattare da asirin farraƙu na raba tsakanin mutane. Assalamu alaikum.